Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaba Trump ya kori Anthony Janar ta Amurka bisa batun nan na hana al'ummomin wasu ƙasashen musulmi shiga ƙasar. Hanin dai ya janyo damuwa a tsakanin 'yan gudun hijira a Gabas ta Tsakiya. Muna nan kuma ɗauke da rahoto na musamman akan masu fataucin jariran birai da suka kama a dazuzzukan yammacin Afirka. Shugaban Amurka Donald Trump ya kori Anthony Janar ta ƙasar mai riƙon ƙwarya, yana mai zarginta da cin amana bayan ta faɗa wa lauyoyin gwamnati kada su kare matakin da ya ɗauka na hana al'ummomin wasu ƙasashen musulmi shiga Amurka lokacin da batun zai kai kotu. Sally Yates, wadda shugaba Obama ne ya naɗa ta a mukamin, ta ce bata gamsu ba cewa matakin ya halasta. To, ɗaya daga cikin ƙasashe bakwai ɗin da matakin ya shafa ita ce Siriya, inda yaƙi ya tilastawa miliyoyin jama'a tserewa daga ƙasar. A bara Amurka ta karɓi 'yan gudun hijirar Siriyar 12,000. Sai dai yanzu makomar da dama daga cikinsu da ke Lebanon na fuskantar rashin tabbas. Gadai rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
Fafutuka ce kan ta'adun Amurka, kuma ana ci gaba da ita a faɗin ƙasar. A Columbus, Ohio, a daren jiya an fesa wa mutane barkonon tsohuwa. Amma babban boron shine na Sally Yates, wadda Obama ya naɗa, kuma shugaba Trump ya ce ta ci gaba da zama makaddashin Attorney General na ƙasar har sai an tabbatar da wanda ya zaɓa. A wata wasiƙa da ta aike wa lauyoyin gwamnati, Sally Yates ta ce aikinta ne ta tabbatar ana bin gaskiya, kuma bata gamsu cewa kare umarnin Mr. Trump ya yi daidai da aikinta ba. An sauke ta daga mukaminta cikin 'yan sa'o'i. Fadar White House ɗin kuma cikin fushi ta ce Sally Yates ta yi wa ma'aikatarta butulci. Umarnin na Mr. Trump yana cike da cece kuce, amma binciken jin ra'ayoyin jama'a ya nuna akalla rabin mutanen ƙasar na goyon bayan matakin na hana mutanen ƙasashen musulmi bakwan shiga ƙasar na wucin gadi.
These seven nations.
Waɗannan ƙasashe bakwai ba ƙawayenmu ba ne, kuma ba a shirye suke su ba mu gamsassun bayanai game da mutanensu ba.
Sai dai an sake wayan gari da wata takaddama a majalisar dokoki a Washington. 'Yan jam'iyyar Democrat sun ce matakin shugaban na kawo rudani.
Idan aka ci gaba da haka, ƙasar nan tana da babbar matsala. Ba za mu amince da shugaba ɗan ina da Twitter ba wanda yake ganin wannan mataki ne mai kyau ba tare da tunanin abin da hakan zai haifar ba.
A wata alama kuma ta rashin kyawun lamari, tsohon shugaban ƙasa Barack Obama ya karya wata al'ada inda ya ce bai yarda da nuna wa wasu mutane wariya ba saboda addininsu. A cikin kwana 10, Donald Trump ya sauya Amurka ta yadda har hukumar tarayyar Turai ta ce yana daga cikin manyan kalubalanta a tarihinta na shekaru 60.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An kashe mutane biyu a wani harin kunar bakin wake a arewa maso gabashin Najeriya. Maharin ya afkawa wani masallaci ne kusa da jami'ar Maiduguri ta jihar Borno a lokacin sallar Asbahi. A Kamaru ma rahotanni sun ce an kashe akalla mutane huɗu a wani hari na kunar bakin waken a garin Duble na lardin arewa mai nisa. Ana dai zargin aikin 'yan Boko Haram ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta yi amanar yara sama da miliyan 7 a duniya za su yi fama da matsananciyar tamowa a bana. Hukumar UNICEF ta yi kiran neman agajin sama da dala biliyan 3 domin taimakawa yara miliyan 40, wato miliyan 48 da ke zaune a ƙasashen da ake rikice-rikice da suka hada da Syria da Najeriya da kuma Yemen. Likitocin Birtaniya sun nuna damuwa a game da yiwuwar ɓullar wani nau'in ƙwayar cutar malaria da ke bijirewa magani a Afirka. Likitocin sun yi amfani da wani magani wajen jinyar wasu mutane huɗu da suka kamu da cutar bayan sun ziyarci Uganda da Angola da kuma Liberia, amma a karan farko maganin bai yi tasiri ba. Wani binciken BBC ya bankaɗo ayyukan wata ƙungiya da ke fataucin namun daji a duniya. Masu fataucin na kama jariran birai ne a dazuzzukan yammacin Afirka, suna kuma sayar da su a matsayin dabbobin lele a ƙasashen yankin Gulf da kuma China. Binciken, wanda aka shafe shekara guda ana gudanarwa a ɓoye a ƙasashe shida, ya nuna cewar ana iya sayar da jaririn biri guda akan dala 12,500.
Wasu alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa akalla birai 400 ne aka yi fataucin su tun 2005. Jariran birai ne kawai ake fataucin su, kuma domin kama jaririn biri guda sai an kashe kusan gwaggwan birai 10. Wannan al'amari dai na zuwa ne yayin da masana kimiyya suka kiyasta cewa kashi 60 cikin 100 na birai da dangoginsu na fuskantar ɓacewar, wato barazanar ɓacewa daga doron ƙasa. Gade Aishatu Musa da ƙarin bayani.
Wannan jaririn birin an kamo shi ne a ƙungurmin daji a yammacin Afirka. Maraye ne saboda masu farauta ba bisa ƙa'ida ba sun hallaka iyayensa. Da hankalin shi ya tashi ya rasa madahwa. BBC ta kwashe shekara ɗaya tana gudanar da bincike. Dillalai sun aika mata waɗannan bidiyon suna tallar jariran biran. Masu binciken sun je ƙasar Ivory Coast, inda wata ƙungiya ke fataucin namun daji a ɓoye. Wani dillali mai suna Ibrahima Traore ya aika musu da bidiyon wani akwatin katako da aka yi musamman don su mogal ɗin namun dajin. A can ƙarƙashin akwatin ne ake ɓoye biran.
Here it is the space of the monkey. Here it is.
Ibrahima Traoren ya haɗu da wani ma'aikacin BBC wanda ya kamar ya zo sayan birin ne. Ya je wurin da wata kyamara a ɓoye.
I told you the price, 12,500.
Ibrahiman ya gaya masa farashin birin, wato dala 12,500 na Amurka, idan kuma biyu yake so, to sun tashi dala 25,000. Ɗan jaridar BBC ya je ya ga birin da kansa, ya ɗauki hotuna, ya gaya wa masu fataucin cewa yana buƙatar shaidar da zai nuna wa wani mai neman sayan birin a Indonesia. A lokacin ne jami'an 'yan sanda suka afkama wurin. Ibrahima Traoren ya shiga hannu, yana fuskantar tuhumar yin fataucin namun daji ta bayan fage tare da kawunsa Muhammad. 'Yan sanda sun umarci mutanen da ke wurin da su kwanta a ƙasa. Sannan sun gano jaririn birin wanda namiji ne. An shawarci mutanen da ke wurin da kada su taɓa birin har sai likitan dabbobi ya duba lahiyarsa. Kamin nan birin ya yi ta kai kawo a kiɗime ya rasa na yi. Daga baya an miƙa shi ga jami'ai masu kare namun daji, in ji babban jami'i mai bincike kan namun dajin. Biran suna fuskantar barazanar ƙarewa.
Pour avoir un bébé chimpanzé,
Kafin ka kama jaririn biri, dole sai ka kashe mahaifiyarsa da kuma mahaifinsa. Nan da shekaru 10 zuwa 20, wannan nau'in birin zai ƙare a doron ƙasa.
Cette espèce va disparaître.
A yanzu wannan jaririn birin baya cikin haɗari, hamma an raɗa masa sunan Nemle Junior. Su kuma waɗanda suka yi ƙoƙarin yin fataucinsa suna jiran a yi musu shari'a.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka ana karawa har guda bakwai a gasar Premier ta nan Ingila. Chelsea wadda ke kan gaba a gasar na fafatawa da Liverpool a Anfield, inda Liverpool ɗin ke fatan samun nasara bayan rashin katabus a duk tsawon watan Janairu. A halin yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo. Sauran manyan wasannin kuma sun hada da karawa tsakanin Arsenal da Watford, Sunderland kuma da Tottenham. A halin yanzu Watford na da ci 2, Arsenal na nema. A wasan tennis kuma, masu amfani da shafin wasanni na BBC sun zaɓi Serena Williams a matsayin 'yar wasan da ta fi nuna bajinta tun lokacin da aka fara manyan gasanni na tennis na Open. Ta samu kashi 49 ne cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Williams mai shekaru 32 ta ɗauki kofi na 23 ne a gasar ta Australian Open. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu ni Alhaji Jor Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.